وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Talata, yammacin 4 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan 3 shekarar Bature ta 2025. Wannan shi ne darasi na 414 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiyya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ‘yan uwa ba ku manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna tafsirin aya ta 94 a Suratul Ma'ida. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Wannan aya mun fassara ta a jiya da shekaran jiya, kuma a jiya mun tattauna mafi yawancin matsalolinta, inna ma matsala ɗaya ce ta rage mu tattauna a ƙarƙashin ayar, matsalolin da al-Imamul Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa. Za mu karanta wannan matsala, ita ce ta ƙarke ta rage mana, matsala ta 9, at-tasi'a, daga shafi na 172 a cikin juz'insa na 8. Kafin mu ci gaba, malam zai maimaita mana ayar kamar yadda muka saba, sai mu gini a kanta. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. A cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana cewa laisa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu. Babu wani laifi akan masu imani waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai, babu wani laifi a kansu fima ta'imu, cikin abin da suka sha na giya kafin haramcin haka ya sauka. Idza mattaqaw, da sharaɗi idan har sun yi taqawa sun tsoraci Allah. Idza mattaqaw wa amanu, idan har sun yi taqawa sun tsoraci Allah, sun yi imani da Allah, wa amilus salihat, kuma sun yi aiki na ƙwarai. Thumma taqaw wa amanu, haka nan idan sun tsoraci Allah sun yi imani. Thumma taqaw wa ahsanu, kuma idan sun tsoraci Allah sun yi taqawa kuma sun kyautata aiki. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Wannan aya mun ji cewa tana ɗauke da masail, wato hukunce-hukunce da malam ya ambata har guda takwas a ƙarƙashinta. Mun karanta tun daga kan mas'ala ta farko, mas'alar da ta karantar da mu dalilin saukar wannan aya. To sannan mun karanta mas'ala ta biyu da mas'ala ta uku da ta huɗu da ta biyar har zuwa kan mas'ala ta takwas. A yau za mu tashi kan mas'ala ta tara, ita ce mas'ala ta ƙarke. Ita mas'alar tana da alaƙa ne da wani tawili da wata shubuha da wani cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riƙe ta, ta zame mushi shubuha har ta kai ga ya riƙa shan giya, ma'ana ya sha giya yayi wa ayar tawili da shubuhar da ta same shi. To sai Sayyidina Umar, kamar yadda za mu zo mu ji, da waɗansu daga cikin sahabbai suka nuna kuskuren abin da yake a kai, wanda daga nan za mu ɗauki wata ƙa'ida. Idan aka samu malami ko ɗalibin ilimi ya yi kuskure, ya yi riƙo da wata shubuha akan wata mas'ala wacce take ba daidai ba ne a addini, to girman shi ba zai sa a bi shi akan wannan kuskure ba, inda ma za a faɗakar da shi wannan kuskure, sannan ba za a bi shi a yi koyi da shi a kai ba. Asali wannan ƙissar ta zo a cikin littattafan hadisi da littattafan tafsiri da na tarihi. Daga cikin littattafan hadisi da suka ambaci wannan ƙissa akwai littafin al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaici wannan hadisi a cikin Kitabul Hudud a ƙarƙashin babu iqamatil haddi lisharifi wal wadi'a, babin da ke bayani game da tsaida haddi ga wanda duk ya ƙetare wani haddi daga cikin haddodi na Allah, a tsaida haddi a kansa, ko da mai daraja ne a cikin mutane kuma ko da ƙasƙantacce ne a cikin mutane. Sai dai inna ma al-Imam al-Bukhari ya ruwaici wannan qissa a taƙaice, a taƙaice ƙwarai da gaske a cikin Bukhari. Daga cikin malaman da suka faɗi wannan qissa a cikin littattafansu akwai al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani a cikin littafinsa al-Musannaf, ya ba da ƙissar cikakkiya da isnadi wanda yake ingantacce. Sannan daga cikin malaman hadisi har wa yau akwai al-Imam ad-Daraqutni a cikin littafinsa as-Sunan, haka nan al-Imam al-Baihaqi a cikin as-Sunan al-Kubra. Dukkansu sun ba da labarin wannan ƙissa ta wannan sahabi mai suna Qudamah ibn Maz'un. To sannan daga cikin malaman tafsiri al-Imam At-Tabari, Muhammad ibn Jarir da sauran malaman tafsiri kamar irin su al-Imam al-Qurtubi da za mu ji a nan, duk sun ba da labarin wannan kissa. Da haka ina so za mu karanta ta a taƙaice insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki shi taimaka. Malam ya ce at-tasi'atu, mas'ala ta tara, qad ta'awwala hadhihi al-ayatu Qudamah ibn Maz'un al-Jumahi min as-sahabati radiyallahu anhu. Daga cikin sahabbai an samu wani sahabi mai suna Qudamatu dan Maz'un, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya yi tawilin wannan aya, ma'ana ya fassara ta ba daidai ba. Ayar ya fassara ta ba daidai ba, shine qad ta'awwala hadhihi al-ayata Qudamah ibn Maz'un al-Jumahi min as-sahabati radiyallahu anhum, wa huwa mimman hajara ila ardi al-Habasha. Yana daga cikin manyan sahabbai da suka samu daraja ta hijira zuwa ƙasar Habasha, ma'a akhawaihi Uthman wa Abdullah, tare da ƴan uwansa biyu, Uthmanu dan Maz'un da Abdullahi. Thumma hajara ila al-Madinati wa shahida Badran, sannan yayi hijira zuwa Madina, ma'ana hajara al-hijratayn, yayi hijirarsa ta farko zuwa Habasha, hijira ta biyu zuwa Madina. To sannan yana daga cikin manyan sahabban da suka halarci yaƙin Badar. Ana in ka so ka iya cewa dan aljanna ne insha Allah. Wa ummira, kuma yana daga cikin sahabban da suka yi tsawon rai. Wa kana khatana Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kuma ya kasance suriki ne na Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Khala Abdullahi wa Hafsata, kuma shine kawun Abdullahi da Hafsa, wato ibna Umar Ibn al-Khattab kenan. Wa wallahu Umar Ibn al-Khattab ala al-Bahrain, kuma Sayyidina Umar ya nada shi gwamna ko hakimi ko alkali ko malami mai karantarwa a garin Bahrain. Thumma azalahu, daga baya sai Sayyidina Umar ya tube shi, ya cire shi, ya canza shi. Ya canza shi ne bi shahadatil Jarud, saboda shaidar da wani sahabi mai suna Jarud yayi akan cewa wato Qudamatu dan Maz'un ya sha giya. Shi Jarud din shine Sayyidi Abdul Qais, shine shugaban kabilar Abdul Qais. Ya ba da shaida akan Qudamatu alaihi bi shurbil khamr, shahida alaihi bi shurbil khamr, ya ba da shaida akan cewa fa ya sha giya. Ga asalin yadda kissar ta faru, malam ya ce rawad Daraqutni قال حدثنا أبو الحسن علي بن محمد المصري قال حدثنا يحيى بن أيوب العلاف قال حدثني سعيد بن عفير قال حدثني يحيى بن فليح بن سليمان قال حدثني ثور بن زيد عن عكرمة عن ابن عباس. Kaji isnadin sa zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas. Ibn Abbas ya ce anna shurraba, mashaya giya, waɗanda suke shan giya, kanu yudrabuna fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bil aidi wan ni'ali wal isi. A zamanin annabi in aka kawo mutum ya sha giya, to ana dukansa ne da hannayen mutane a sa su dake shi da takalma da 'yan ƙananan bulalai haka. Haka ake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace hatta tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har sai da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rasu. Fa kana fi khilafati Abi Bakr aktharu minhum fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. To sai kasance waɗanda ake kawowa sun sha giya a zamanin Sayyidina Abu Bakr, sai yawansu ya ƙaru fiye da waɗanda aka saba kawowa sun sha giya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana kaga al'amari ya so mataɓarɓarewa kenan.
Haka dama al'amarin yake. Ma'ana babu wani lokaci ko zamani da zai zo face sai ya zan wanda ya gabace shi ya fi shi alkhairi, wanda zai zo bayan shi ya fi shi sharri. La ya'ti 'ala an-nasi zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Wato mutane sun fara lalacewa. Shine ce fakana fi khilafati Abi Bakr aktharu minhum fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fakana Abu Bakr yajliduhum 40 hatta tuwfiya. Abubakar duk wanda aka kawo masa sai masa bulala 40 a matsayin haddin shan giya. Har Sayyidina Abubakar ya rasu haka al'amarin yake. Thumma kana Umaru min ba'dihi, sai Umaru ya zama khalifa bayansa, fajaladahum kadhalika 40. Umar shi ma sai ya riƙa yi musu bulala 40. Duk wanda aka kawo ya sha giya sai a yi masa haddin bulala 40. Haka Umar ya riƙa yi hatta utiya bi rajulin min al-muhajirin al-awwalin qad shariba. Har sai da aka zo da wani babban mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin waɗanda suka yi hijira tun a karan fari. Aka zo da shi ya sha giya. Fa amara bihi an yujlada. Umar sai ya ba da umarni a tafi a zane shi, a yi mishi haddi. Faƙala, sai wannan sahabi ya ce da Umar, lima tajliduni, dan me zaka dake ni? Baini wa bainaka kitabullahi, tsakanin ni da kai littafin Allah ne tsakanina da kai, dan me zaka sa a dake ni? Faqala Umar, sai Umar ya ce da shi, wa ayya kitabillahi tajidu alla ajlidaka? A wani littafin Allah ne ka ji cewa in ka sha giya ba zan ma bulala ba? Faƙala lahu, sai wannan sahabi ya ce da shi, inna Allah ta'ala ya ƙulu fi kitabe, lallai Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin littafinsa. Kuji ya sha giya yana kafa hujja da Alƙur'ani don ka gane shubuha ce, kuskuren fassara ce, tawili ne, kuma sahabi ne. Wannan yana nuna maka min babi aula wanda ba sahabi ba irin wannan kuskuren ya iya faruwa da shi, ni ko kai ko ke ko su, ba wani abun mamaki ba ne. Kun fahimta jama'a? Wannan sahabi ya ce, inna Allah ta'ala ya ƙulu fi kitabe, laisa 'ala alladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu al-aya. Ya karanta wa Sayyidina Umar wannan aya. Don haka sai ya ce, fa ana min alladhina amanu wa 'amilus salihat. To ai ni ina daga cikin waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai, thumma taqaw wa amanu, kuma ina daga cikin waɗanda suka yi taqawa suka yi imani, thumma taqaw wa ahsanu, kuma ina daga cikin waɗanda suka yi taqawa suka kyautata. Shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Badran wa Uhuda wal khandaq wal mashahida. Ni ɗin nan fa na yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a Badar, na yi yaƙi tare da Annabi a Uhud, na halarci yaƙin Khandaq wato yaƙin Ahzab, kuma duk wani yaƙi da Annabi ya je bayan nan ni ma na je. Don haka ni ina daga cikin waɗanda babu laifi a kansu idan sun ɗanɗana giya ko in sun sha giya, don ina daga cikin waɗanda suka yi imani suka yi taƙawa, suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, suka yi taƙawa suka kyautata aiki. Kun ji tawilin da ya yi, wato tawilin da ya yi wa ayar ba daidai ba ne. Allah ya ƙara yarda a gare shi. Tawilin ayar ita ce a wurinsa, idan har kai imani da Allah kai taƙawa, kai imani da Allah kai aiki na ƙwarai ka kyautata aiki, to in ka sha giya ba komi a kanka, ba za a rubuta maka zunubi ba. Ba maganar ai maka haddi ba ne, a zunubi ma ba za a rubuta maka ba, balle haddi. Wannan ita ce fahimtar da yi wa aya. Har ya lissafa daga cikin kyawawan ayyukan shi akwai yaƙin Badar da ya je, Wanda ka kumanta, wanda duk ya je Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa ɗan aljanna ne. A cikin hadisi Annabi ya ce, inna Allah qad ittala'a ala ahli Badrin fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. To shi ya je Badar, ya je Uhud, wanda a yaƙin Uhud Allah a cikin Alƙur'ani ya tabbatar da yayi wa sahabban nan afwa, wa laqad afa Allahu anhum. Ya je yaƙin Ahzab, ya je duk wani yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yanzu yana kafa wa Sayyidina Umar hujja akan cewa shi fa ba za a yi masa haddi ba. Ina so mu natsu da kyau, ba halattawa yake ba. Ya kamata mutane su fahimta, ba halatta giya yake ba, inna ma tawilin kuskuren fassara ce yi wa ita aya. Don akwai waɗanda suka ce halatta giya ne, gaskiya ba halattawa ba, tawili ne. Ina fata an gane. Faƙala Umaru, sai Umaru ya ce da shi, ya ce da su sauran mutane da ke tare da shi, ala tarudduna alaihi ma yaqul, ko ba za ku mayar masa da martani akan abin da yake faɗi ba wanda yake ba daidai ba game da fassarar aya? Umar ya buɗe ƙofar a bashi amsa ko? To yanzu kaga ba kowa ne zai ba da amsa ba sai waɗanda suke ƙwararru masana ma'anar Alƙur'ani da tafsirinsa. To shi ne sai aka ce faƙala Ibn Abbas, wato rawil hadith ke, marwaicin hadithin Abdullahi dan Abbas habrul umma ya ce, inna ha'ula'il ayat, ai waɗannan ayoyin, unzilna uzran liman ghabar, an saukar da su ne don su zama uzuri ga waɗanda suka shuɗe suka mutu suna shan giya gabanin a saukar da haramcinta. Uzran liman ghabar wa hujjatan 'ala nas, sannan ayoyin hujja ne akan sauran mutane akan cewa lallai shan giya haramun ne. Waɗanda suka wuce kafin haramcin ya sauka, to wannan uzuri ne gare su, amma sauran mutane kuma hujja ne akan cewa giya haramun ne akan su. Abdullahi ibn Abbas ya ce li anna Allah ta'ala yaqulu, saboda Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru al-aya. Wato ya karanta mushi waccan ayar da muka fassara ta. Thumma qara'a hatta anfadha al-ayata al-ukhra, har sai da ya karanta wato wannan aya da shi Qudamatu dan Maf'ul ya makalkale mata a matsayin shubha wacce ta kai shi ga ganin cewa in ya sha giya ai babu komai. Ibn Abbas ya ce fa in kana min alladhina amanu wa amilus salihat al-aya, idan har ya kasance daga cikin waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, fa inna Allah qad nahahu an yashraba al-khamra, to Allah ya hana shi ya sha giya inda yayi imani da Allah. Wannan amsa ce da Ibn Abbas ya bayar ga shubhar da wannan sahabi ya makalkale mata game da wannan aya. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce sadaqta, abin da kai Ibn Abbas ka faɗa gaskiya ne. Amsa ce ga abin da wancan ya tafi akai wanda yake ba daidai ba ne. To sai Umar ya waiwaye sauran sahabbai ya ce da su, ma za tarawna, to me kuke ganin ya dace a yi na hukunci akan wannan mutum, wannan sahabi, wanda hukunci ya kamata a yi masa? Qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali sai ya ba da shawara ya ce, innahu idza shariba sakira, wa idza sakira hadha, wa idza hadha iftara, wa 'ala al-muftari 80 jalda, fa umira bihi Umar fajulida 80. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali sai ya ba da shawarar cewa idan mutum ya sha giya, ko shakka babu zai yi maye, zai fita hayyacin shi da taitayin shi. To kuma hakan za ta kai shi ga faɗin maganganun da bai san me yake yi ba. To idan ya yi ƙarya, haddin wanda ya yi ƙarya ko ya yi wa wani ƙazafi bulala 80 ne. To yana ganin a yi mishi bulala 80.
Shine Sayyidina Umar ya ba da umarnin a tafi a yi masa bulala 80, kuma haka aka yi masa a matsayin haddi. Kun ji wannan riwaya ta al-Imam ad-Daraqutni. Al-Imam al-Qurtubi sai ya ambaci riwayar da al-Imam al-Humaydi mai littafin al-Jam'u bayna as-sahihayn, ba Humaydi malamin Bukhari ba, Humaydi Fattuh Humaydi wanda yana da littafi na tarihin garin Andalus mai suna Jizwatul Muqtabis, ba Humaydi Abdullahi ibn Zubair ba. Yace wa zakara al-Humaydi an Abi Bakr al-Barqani an Abdullah ibn Amir ibn Rabi'ah qala qadima al-Jarud min al-Bahrain. Wancan sahabi mai suna al-Jarud ya dawo daga garin Bahrain. Faqala, sai ya zo Madina wurin Sayyidina Umar. Faqala, ya ce ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mu'minai, inna Qudamata ibn Maz'un qad shariba muskira. Lallai gwamnanka da ka nada a Bahrain, Qudamatu dan Maz'un, ya sha giya. Wa inni idza ra'aytu haqqan min huquqillahi haqqun alayya an arfa'ahu ilayka. Yace kuma ni idan na ga an keta wata alfarma ta Allah, to haƙƙi ne a kaina sai na kawo ƙara wurinka, sai na faɗa maka, sai na kawo ƙara wurinka. Faqala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi, man yashhadu ala ma taqulu, waye zai shaidar abin da kake faɗa akan wancan sahabi cewa ya sha giya? Kaga wannan yana nuni akan duk maganar da wani ya kai akan wani wanda za ta taɓa mutuncin shi, lallai ya zo da shaida. Faƙala, sai wannan sahabi ya ce, Abu Huraira, Abu Huraira shi zai mun shaida. Fada'a Umaru Abu Huraira, Umar sai ya kira Abu Huraira. Faƙala, sai ya ce da Abu Huraira, alama tashhadu ya Abu Huraira, ya kai Abu Huraira, wata shaida ce za ka yi akan wannan da aka ce ya sha giya? Mecece shaidar ka? Faƙala, sai ya ce, lam arahu hina shariba, ni fa ban gan shi ba sa'ad da ya sha giya. Ya ce ni ban gan shi ba sa'ad da ya sha giya. Ya ce ban gan shi ba sa'ad da ya sha giya. Wa qad ra'aytuhu sakrana yaqi'u, amma dai na gan shi yana maye kuma yana amai, amma dai ban ga sa'ad da ya sha giya ba. Kun fahimci shaidar Abu Hurairah? Ban gan shi sa'ad da ya sha giya ba, amma dai na ga yana maye kuma yana amai. Kaga yadda sahabbai suke da amana wurin idar da shaida. Idan kai ne sai ka ce, ah, to ai wanda ya yi maye ko aka ga yana amai ai giya ya sha, to a ce ya sha giya ma. Abu Hurairah sai bai ce ba, ya ce ya dai gan shi yana maye yana amai. Faqala Umaru, sai Umaru ya ce, laqad tanatta'ta fi shahada, ka tsananta a cikin wannan shaida, ma'ana hatta alamar ma shan giya sai da ka lura da ita tattare da shi, lallai ka tsananta ya kai Abu Hurairah. ثم كتب عمر إلى قدامة وهو بالبحرين يأمره بالقدوم عليه. To sai Sayyidina Umar ya rubuta takarda zuwa garin Bahrain ya zuwa ga Qudama. A cikin takaddar yana umurtar shi da ya bar Bahrain ya dawo Madina. Wato an yi mishi kiranye da ake cewa ko an fasa naɗa shi da aka yi, ya dawo Madina don ya fuskanci abin da aka kai ƙara a kan shi akai. Falamma qadima Qudamatu wal Jarud bil Madina kallama al Jarud Umar. To bayan wannan sahabi ya dawo Madina, to sai sahabin da ya kai ƙarar shi cewa ya sha lokacin shi ma yana Madina. To sai wannan sahabi ya Umar magana, ya ce shi Umar, aqim ala hada kitab, ka tsayar mishi da haddin littafin Allah, tunda ka rubuta takarda ya zo ya iso, to ka tsayar mishi da haddi. Faqala Umar lil Jarud, sai Umar ya faɗa ma wannan sahabi Al-Jarud, ya ce da shi, a shahidun anta am khasmun?
Shaida, kai mai shaida ne ko kai mai kawo ƙara ne? Idan kawo ƙara kai, khasmun kenan, to sai ka ci gaba da bibiyar ƙarar da ka kai har sai an yi hukunci. Idan kuma shaida ce kaɗai kake so ka bayar, to ai ka riga ka ba da shaida, aka da buƙatar an yi hukunci ko ba a yi. Kun fahimci tambayar da Umar ya masa? A shahidun anta am khasmun? Faqala al-Jarud, sai wannan sahabi ya ce, ana shahidun, ni mai shaida ne kaɗai. Qala, sai Umar ya ce, qad kunta addaita shahada, in dai shaida ne ka riga ka bayar, da haka baka da buƙatar sai ka ci gaba da bibiya. Fasakata al-Jarud, wannan sahabi sai yayi shiru da yaji Umar ya faɗi haka. Thumma qala li Umara, sai ya kuma cewa Umar, wato kamar bai haƙura ba kenan ba, ya kuma cewa Sayyidina Umar, inni anshuduka Allah, ina haɗa ka da Allah, ina gama ka da Allah, ya kai sarkin muminai, a tsaye da haddi akan wannan mutum. Faqala Umar, sai Umar ya ce da shi, ama wallahi, ya ce na rantse da Allah, la tamlikanna lisanaka aw la asu'annaka, ko dai ka kame harshenka da bakinka, ko ka iya bakinka, ko kuma na ɗauki mataki a kanka. Faqala al-Jarud, sai wannan sahabi Jarud ya ce, amma wallahi ma zalika bil haqq, na rantse da Allah wannan ba gaskiya bace. An shariba ibn ammika, dan uwanka ya sha giya, wata su'ani, kai kuma ka cutar da ni ka ce zaka dake ni. Kuna fahimta da kyau jama'a? Kaga yadda sabai suke jajircewa ko? Ya sha giya ka tsayar mishi da haddi, ba ka tsayar mishi da haddi ba, kuma na yi magana sai ka ce zaka cutar da ni. Fa aw'adu Umar, sai ƙara jan kunnen shi, ya ce in bai bar wannan magana ba, to lallai zai ɓata mishi, zai saba mishi. Fa qala Abu Hurairah wa huwa jalis, Abu Hurairah yana zaune sai ya ce, ya amiral mu'minin, in kunta tashukku fi shahadatina, idan shakka kake game da shaidar mu cewa ya sha giya, kana shakka ne, fasal bintal Walidi imra'at ibn Maf'ul, to ka tambayi yar Walidu, matar Ibn Maf'ul, ma'ana matar wanda aka kai karar cewa ya sha giya, a tambayi matar shi. Fa arsala Umar ila Hindin yanshuduha billahi, Umar sai ya aika zuwa ga wannan mata sunanta Hindu, yana haɗa ta da Allah cewa ta ba da shaidar gaskiya game da abin da ta sani game da mijinta. Fa aqamat Hindun ala zawjiha Qudamatu ash-shahada. Fa aqamat Hindun ala zawjiha Qudamata ash-shahada. To sai ta tsaida haddi, ta tsaida shaida akan cewa lallai mijinta Qudamatu ya sha giya. To kaga yanzu ta ba da shaidar ya sha giya kenan ko? Fa qala Umar, sai Umar ya ce da Qudama, ya Qudamatu, inni jaliduka, lallai sai na ma bulala a matsayin haddi. Fa qala Qudamatu, sai Qudamatu ya ce, wallahi law sharibtu kama yaquluna ma kana laka an tajlidani ya Umar. Yace ya kai Umar, wallahi koda a ce na sha giya kamar yadda suke cewa, to kai baka isa kai mun bulala ba ya kai Umar, baka isa ba. Qala, sai Umar ya ce da shi, walima ya Qudama, me yasa kace ban isa ne maka bulala ba koda ka sha giya kamar yadda suke cewa? Qala, sai Qudamatu ya ce, li'anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu, saboda Allah madaukakin sarki yana cewa, laysa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu idha mattaqaw, al-aya ila al-muhsinina. Sai karanta ayar har zuwa ƙarshe, cewa ai shi yana daga cikin masu imani da taqwa, yana daga cikin waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi taqwa, suka kyautata aiki. Don haka ba wanda ya isa ya dake shi dan ya sha giya, ai ba shi da laifi balle a tsayar mishi da haddi na bulala. Faqala Umaru, to sai Umar ya ce da shi wannan sahabi, Akhta'ta at-ta'wila ya Qudama, ya kai Qudamatu, ka kuskura fassara, ka kuskura haƙiƙanin ma'anar aya, shine at-ta'wil din. Ka kuskura fahimtar ayar, ka kuskura ma'anarta. Idan taqaita Allah, idan har ka tsoraci Allah, ijtanabta ma harrama Allah, to wannan sai kai ka ga nisantar abin da Allah ya haramta. Da haka fassarar da kai wa ayar da ma'anar da ka kudirce game da ita ba daidai ba ne. Thumma aqbala Umar ala alqawmi fa qala ma tarawna fi jald Qudama. Umar sai waiwai mutane ya ce, me kuke gani game da Qudama, game da haddi na bulala da ke kansa, me ya kamata? Fa qala alqawmu, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce, la nara an tajlidahu ma dama waja'a. Mu muna ganin in dai bai da lafiya to kada kai masa bulala, gudun kada a tsaida masa haddi a halin rashin lafiya ya mutu. Fasakata Umaru an jaldihi ayyaman, Umar sai ya kame daga yi masa bulala na wasu kwanaki. Thumma asbaha yawman wa qad azama ala jaldihi. Wata rana sai na Umar da ya waye gari sai ya ga fa lallai yau sai an tsaida haddi akan Qudama. فقال لأصحابه ما ترون في جلد قدامة؟ فقالوا لا نرى أن تجلده ما دام وجعا. Ma'ana ya tambaye su suka maimaita mishi abin da suka faɗa mishi a baya. Faqala Umar, sai Umar ya ce, innahu wallahi, ya ce na rantsi da Allah, la an yalqa Allah tahta saw, ya mutu ya haɗu da Allah saboda bulala da aka yi masa na haddi, ahabbu ilayya min an alqa Allah wa hiya fi unuqi, fiye da na haɗu da Allah ni ban tsayar mishi da haddi ba, bayan tsaida masa haddi yana wuya na. Ma'ana wurin tsaida masa haddi ya mutu ya haɗu da Allah shi ne so fiye da ni na mutu alhalin ban tsaida masa da haddi ba. Umar ya ce wallahi na rantse da Allah, la ajlidannahu, sai ne masa bulala, sai na tsaida masa haddi. Ituni bi sautin, Umar ya ce a zo min da bulala. Faja'ahu maulahu Aslamu bi sautin raqiqin saghirin, sai wani bawan Sayyidina Umar mai suna Aslam ya zo masa da bulala yar kankanuwa, bulala karama kuma siririya, raqiqin saghirin. Fa akhadahu Umar, Umar sai ya riƙe bulalar, da ya ji bulalar a hannu fa masaha bi yadihi, ya taba ta haka, ya ji bulala ce ga ta nan haka fake-fake. Thumma qala li Aslama, sai Umar ya ce wa wannan bawa nasa mai suna Aslam, qad akhadhatka diqriratu ahlika, kai dai ina lura da kai mummunan halin kabilarka da mutanenka ya shige ka, kin gaskiya, ina ganin kana tare da mugun hali irin na mutanenka. Na ce a zo min da bulala, ka zo min da wannan kankanin bulalan. E ituni bi sautin ghairi hada, kifi ka zo min da wata bulala ba wannan ba. Qala faja'ahu Aslamu bi sautin tammin, to sai Aslamu ya zo da cikakkiyar bulala wacce za a tsaye da haddi akan ta, wacce za a tsaye da haddi da ita ko. Fa amara Umaru bi Qudamata fajulida, Umar sai ya sa a tafi da Qudamatu ayi mishi bulala. To wannan abu da ya faru, fa ghadaba Qudamatu Umara wa hajarahu. Wannan ta sa Qudamatu ya ji haushin Sayyidina Umar har ta kai ya ƙaurace masa. Ma'ana ya ƙaurace masa, ya daina yi masa magana, ya yanke alaƙa da shi bayan akwai zumunci a tsakaninsu. Fa hajja, Ibn Abbas ya ce wata rana sai wata shekara suka tafi aikin hajji tare, wa Qudamatu muhajirun li Umar. Har a wannan lokaci Qudamatu ya ƙaurace wa Sayyidina Umar. To sun tafi aikin hajji hatta qafalu min hajjihim, sun dawo daga aikin hajjin su, suna kan hanyar dawowa, wa nazala Umaru bisuqya, Umar sai ya sauka a wani wuri, wa nama bihaye bacci a wannan wurin. Yana cikin bacci sai yayi mafarki. Falamma stayqadha Umaru, bayan Sayyidina Umar ya farka, qala sai ya ce da waɗanda suke tare da shi, Ajjilu alayya bi Qudama, ayi gaggawa a kawo min Qudama, aje a taho min da shi. In taliqu fa atuni bihi, ku tafi ku je ku zo min da Qudama. Fa wallahi inni la ara fi an-nawmi annahu ja'ani atin. Yace wallahi na yi mafarki, a mafarkin sai na ga cewa ga wani mutum ya zo a mafarkin. Fa qala, ya ce da ni, salim Qudamata, ka daidaita da ɗan uwanka Qudama, ka daidaita da shi, ku shirya. Fa innahu akhuk, saboda ɗan uwanka ne. Umar yayi mafarkin haka, dan haka da ya farka ya ce aje a zo da Qudama. Falamma ja'u Qudamata aba an ya'tiyahu. To 'yan aikin Sayyidina Umar da suka zo gurin sa sai ya ƙi ya bi su, ya je wurin Umar ya ƙi, ya ce shi ba zai je ba. Fa amara Umar bi Qudamata an yujarra ilayhi jarran. Umar ya ce ko ɗauko shi ne ai, a ɗauko shi a kawo shi, in ma ya ƙi zuwa a jawo shi ko a ɗauko shi a kawo shi. Aka kawo shi, hatta kallamahu Umaru, Umar ya magana da shi, wastaghfara lahu, ya nemi su daidaita. An fahimta? Fa kana awwala sulhihima, wannan shine farkon sulhun da ya faru tsakanin Umar da Qudamatu dan Maz'un. Kun ji asalin yadda waɗannan riwayoyin suka faru. Wannan ita ce ƙarken wannan hadisin, wato ƙarken wannan riwaya ko wannan kissa da ta zo a cikin wannan riwaya ta shi Humaidi kamar yadda ya asalin ba da. Malam ya ce qala Ayyub ibn Abi Tamima, Ayyub dan Abi Tamima as-Sakhtiyani kenan, ya ce lam yuhadda ahadun min ahli Badr fil khamri ghayruhu. Yace cikin manyan sahabban da suka halarci yaƙin Badar ba a taɓa yi wa wani haddi ba in ba Qudamatu dan Maz'un ba. Ma'ana shi kaɗai ne aka taɓa yi wa haddi na shan giya. Na'am, akwai wasu sahabbai waɗanda sun sha giya har an yi musu haddi daga baya. Al-Imamu Al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra tashi ya ƙulla babi na musamman, haka al-Imamu Ad-Daraqutni, dan ambatan waɗanda aka taɓa yi wa haddin shan giya daga cikin sahabbai. Kaga daga cikin su dai akwai Qudamatu dan Maz'un kamar yadda muka ji a nan. Sannan akwai sahabi Abu Mihjan Al-Thaqafi wanda mun gabatar da bayanin shi tun a baya a kusan karatuttuka kamar guda bakwai da suka wuce tun kafin na azumi, wanda yana daga cikin sahabban da suka dahu da shan giya ƙwarai da gaske. Ma'ana tun a jahiliya mashayin giya ne, to har da musulunci ya zo, to kuma sai ya zama kuskure da ɗan adamtaka yana ta ɗiban shi, har sai da ta kai a zamanin Sayyidina Umar ko zamanin Sayyidina Uthman ya taɓa shan giya aka tsare shi. Abu Mihjan Al-Thaqafi shi da yake rera waɗannan baitoci shu'umai, wanda har wasiya yake bari cewa in ya mutu a binne shi a ƙarƙashin bishiyar da ake haɗa giya da ‘'ya'yan itacenta. Kun tuna ko? Yake cewa idza ma mittu fadfinni ila janbi karmatin turawwi 'idami ba'da mauti 'uruquha wa la tadfinanni bil falati fa innani akhafu idza ma mittu an la adhuqaha. Ma'ana yana takaicin yanzu in ya mutu kenan ya rabu da giya, yana ganin bai kamata mutuwa ta raba shi da giya ba. Don haka yana barin wasiya in ya mutu a saka shi, kada a binne shi a filin Allah, a samu rami, ramin da a ƙarƙashin ramin akwai saiyoyin bishiyar alkaram, inabi, a binne shi a ƙarƙashinta. Don haka yana so yana kwance a cikin kabari, saiyoyinta su riƙa kai wa ƙasusuwan shi saƙonni irin na giya. Abu Mihjan kenan, ma'ana irin yadda giya ta dahu da su kenan tun a jahiliya. Inni akhafu idza ma mittu alla azuqaha. To shi ma yana daga cikin sahaban da aka yi musu haddi. To amma abin da Abu Ayyub as-Sakhtiyani yake faɗi a nan shine min ahli Badr, cikin ahlu Badr ba a yi wa wani haddi ba in ba shi Qudamatu dan Maz'un ba. Ibn al-Arabi Allah ya gafarta mishi ya ce fa hadha yadulluka ala ta'wil al-aya, wannan yana nuna maka ta'awilin wannan aya.
Wato haƙiƙanin ma'anarta, ba kuskuren fahimta da shi Qudamatu yayi game da fahimtar ta ba. Wa ma dhukira fihi an Ibn Abbas fi hadith ad-Daraqutni wa Umar fi hadith al-Barqani wa huwa sahih. Abinda aka ambata na hadithin Abdullahi ibn Abbas a riwayar Daraqutni da riwayar Barqani, wannan shine abin da yake ingantacce game da wannan aya. Wa basduhu, malai ce ga bayanan da ya kamata ka fahimta dalla-dalla game da ayar, cewa annahu law kana man sharibal khamra wattaqallaha fi ghairihi la yuhaddu 'ala al-khamri ma hudda 'ala al-khamri ahad. Inda a ce duk wanda yake mai tsoron Allah ne, mana yana tsoron Allah a cikin dukkan al'amura, wai a ce in ya sha giya tunda yana tsoron Allah ba za a yi mishi haddi ba? Ya ce inda a ce ma'anar ayar kenan, to da ba wanda za a yi wa haddi. Don dama wa ake wa haddi? Ba musulmi ake wa haddi ba jama'a? To da ba wanda za a yi wa haddi. Don haka kuskure ne shi wannan sahabi ya fahimta game da ayar. Malai ce fa kana hadha min afsadi ta'wilin, to sai ya zama fahimtar da wannan sahabi yayi da tawilin da yayi wa wannan aya shine tawili mafi lalacewa, tawili wanda yake ba daidai ba. Wa qad khafiya ala Qudamata, ga wannan ma'anar ayar ya koyi ga Qudama, wa arafahu man waffaqahu Allah lahu, sai ya zan wanda Allah ya datar shi ya fahimci ma'anar ayar, ka Umar wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wato wannan yana nuna mana cewa in har sahabi zai iya kuskure gurin ta'awilin aya, to fa ghayruhu min babi aula, wanda ba sahabi ba min babi aula ya kuskure. Kuma girman wanda ya kuskure game da fassara wata aya ko fahimtar ta ko aiki da ita, girman shi bai sa a kau da kai daga kuskuren a ƙi gyarawa. Girman shi bai sa a bi shi a koyi da shi, bai sa a ce to tunda dai wane ne a rufe ido a bi shi akan haka. Ba a yin haka jama'a. Idan har sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai waɗannan darajoji zai yi kuskure kuma a gyara mishi, ya makale wanda wata shubuha a kuskurantar da shi har a tsaida mishi da haddi, wannan yana nuni akan ba wanda zai yi kuskure a yi mishi kara a ce wato tunda ana kyautata mishi zato ko kuma sabiƙar shi a musulunci, wato hidimar da ya yi wa addini ko alkhairan da yake da su ko yawan ibada, a rufe ido a bi shi akan wannan kuskuren. Har ma malamai suna tabbatarwa daga cikin ƙa'idar Ahlus sunna, ana faɗa wa Ahlus sunna su kiyayi zallatu alimi. Zallatu alimi, malami ne wanda tsoron Allah shi ya bayyana da takawar shi da gaskiyar shi, amma sai ya bayyana yayi kuskure. Dama yana iya kuskure tunda ɗan adam ne. To yanzu wannan kuskuren ba a bin shi akai. Ko mun fahimta da kyau jama'a? Wannan sahabi ke, wanda ba sahabi ba min babi aula. Ina fata an fahimta. To wannan kuskuren da Qudamatu dan Maz'un yayi, malamai muhaqqiqai suna kallon shi a matsayin kuskuren fassara ne, wato al-khata'u ne fi ta'wil, shubuha ce, tawili ne, ba wai halatta abin da Allah ya haramta ba ne. Dan inda ya zo a babi na tahlilu ma harrama Allah, to wannan sai ya zama kafirci. Ma'ana dukkan wanda ya halatta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta, ko ya halatta abin da Allah ya haramta da nassi, ko abin da ya zama ma'lumun min ad-din daruratan annahu muharram, shi sai ya halatta, ko shakka babu wannan mutum ya kafirta. To kenan sai mu waiwayi wannan asarin. Wannan asarin ba yana nuni ne akan halatta shan giya kuda mai ba, tawili ne, shubuha ce ya makale mata, ba tahlilu ma harrama Allah ne ba. Ko kun fahimta da kyau jama'a? Don haka malamai sai suka ce dukkan wanda ya kuskure ko kuma ya ta'awili, sai ya zama ya yi kuskure a cikin ta'awilinsa.
Idan abin da ya ta'awili akai abu ne wanda yake ma'lumun min ad-dini daruratan annahu haramun aw halalun, malamai suka ce za a bayyana masa kuskurensa kuma za a nemi da ya tuba. Idan ya tuba shi kenan, in bai tuba ba malamai suka ce sai alƙali ya tsayar masa da haddi, wato haddi wanda zai zama na kisan kai. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar na ijma'i wanda ya kullu na sahabbai bayan haka, kamar yadda al-Imam tabari al-Harrasi, Ilki at-Tabari, ba Tabari mai wancan tafsiri ba, al-Harrasi at-Tabari, ɗaya daga cikin malaman Hanafiya, ya hikaici haka daga malaman sahabbai cewa ijma'i ya kullu bayan haka cewa wanda duk ya ƙudirce ko ya aikata ko ya halatta abin da Allah ya haramta, to za a nemi da ya tuba. In ya tuba sai a ƙyale shi, in ya ƙi tuba sai a kashe shi. Haka aka ruwaito daga Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce anna qauman sharibu bisham, an samu wasu mutane sun sha giya a garin Sham, musulmi ne suka sha giya a Sham, wa qalu, kuma suka ce hiya lana halalun, mu giya halal ce a wurinmu, kuma musulmi ne. Kaga waɗannan ƙarar sun halatta abin da Allah ya haramta. To wannan fito na fito ne da Allah, wannan kafirci ne. Wa ta'awwalu hadhihi al-aya, kuma suka yi tawilin wannan ayar ba daidai ba. Sai ce fa ajma'a aliyun wa Umar ala an yustatabu. Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu sai suka haɗu akan waɗannan mutane lallai ne su tuba. Fa in tabu, in sun tuba shikenan sai a ƙyale su, wa illa, in kuwa suka doge akan wannan ra'ayi nasu, kutilu, to sai a kashe su a matsayin haddi. Ma'anin kutilu haddan ke, za a kashe su a matsayin haddi. Kenan in a matsayin haddi ne ba a matsayin ridda ba, in a matsayin haddi ne ba a matsayin ridda ba, duk abin da ake yi wa musulmi za a yi su. Shi ne kutilu haddan. Wannan maganar zakarahu Ilki at-Tabari, shi a Ilki at-Tabari al-Harrasi a littafinsa Ahkamul Qur'an shi ya faɗi wannan. Wannan mas'alar, wannan hadithin da muka karanta zai tabbatar da wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idodi na Ahlus sunna. Ƙa'idar ita ce, shin ana ba da uzuri da jahilci? Shin ana ba da uzuri da ta'awili? Hal yu'dharu al-muta'awwilu? Hal yu'dharu al-jahilu? Malamai suka ce idan wani jahili ne bai san addini ba, musulmi ne amma yana rayuwa a garin da yake nesa da karantarwa ta addini, sai ya halatta wani abu da Allah ya haramta kamar ita giya ɗin. Mutum ne ya musulunta, hadithu ahadin bil islam, sabo ne shi a musulunci, kuma bai rayu a cikin musulmi ba balle ya san cewa giya haramun ce, sai ya tafi yana sha. Har da aka yi mishi magana ya ce ai shi halal ne, bai san cewa musulunci ya haramta ba. Za ka yi mamaki akwai irin waɗannan mutane. Akwai mutanen da duk wannan karatun da ake, da wa'azi da ake, da yaɗuwar karatuttuka da karantarwa a ko'ina ta kafofin zamani, yaɗa bayanai na zamani, wani bai sani ba. To sai ya sha giya, da aka yi mishi magana ya ce ai halal ce gare shi. Da aka kalle shi sai aka ga hadithu ahadin ne bil Islami, sabon shiga ne a musulunci, jahili ne. To malamai suka ce ba zai kafirta ba, sai dai a yi mishi bayani, a karantar da shi, a gusar mishi da wannan shubuhar da take tare da shi, amma ba za a ce ya kafirta ba. Malamai suka ce a irin wannan misalin to ana ba da uzuri da jahilci, sawa'un abin da mutum ya aikata abu ne wanda yake da alaƙa da almasailul ilmiya, wato masail ne na aqida, Ko yana da alaƙa ne da almasailul amaliyya, masail ne na fiqhu da mu'amala da sauransu. Suna kafa hujja da ayar Alƙur'ani a cikin Suratul A'raf da hadithin Abu Dawud, hadithin sahabi Abu Waqid al-Laythi, hadithi ne wanda yake ingantacce. Abu Waqid al-Laythi yake cewa wata rana mun fita wani yaƙi, yaƙin da ake kira da Ghazwatu Dhatir Riqa. Yace wa nahnu hadithu ahadin bil kufri, ba mu daɗe da barin kafirci ba zuwa musulunci. Yace famararna bil mushrikina, sai muka wuce wasu mushrikai suna rataye takubbansu a jikin wata bishiya. Yace fa qulna, sai mu ma muka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi ij'al lana dhata anwadin kama lahum dhatu anwad, mu ma a ba mu wata bishiya da za mu riƙa rataye takubban mu muna ɗiban tabarruki kamar da mushrikai suke da shi. Kaga wannan aikin kafirci ne, shirka ne. Annabi sai kabbar ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa al-qadhati bil qadhati hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltum. To sannan haka wancan aya ta cikin Suratu Al-A'raf game da mutanen Annabi Musa, Banu Isra'ilawa. Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra فأتبعهم فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. A gabansu aka halaka Fir'auna, aka saukar da aya, aka saukar da kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, amma da aka ƙetare wannan tekun sai Banu Isra'ilawa suka ce da Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, mu ma a sa mana wani Allah da za mu riƙa bautata mishi kamar yadda waɗancan suke da gunki da suke bautawa. Annabi Musa kafirta su yi? Qala innakum qaumun tajhaluna, sai ce ku dai jahilai ne. Wato kaga a irin wannan ana ba da al'uzru bil jahl. Qala innakum qaumun tajhalun, ya ce da su inna haula'i, waɗancan da kuka ga suke bautar gumaka, mutabbarun ma hum fihi, abin da suke ciki halakakke ne, wa batilun ma kanu ya'malun, abin da suke aikatawa lalatacce ne, shirka suke yi. Qala ya ce da su a ghayrallahi abghikum ilahan, yanzu wani Allah za ku biɗa a matsayin abin bauta da za ku riƙa bautata ba, wa huwa faddalakum ala alalamin, alhalin Allah mahaliccinku shi ya fifita ku akan mutanen zamaninku. Wannan ayar da ita da makamantanta malamai suka ce tana daga cikin ayoyin da malamai suke kafa hujja da su akan ba a itlaqul kufri awil fisqi awil bid'ati akan mutumin da ya aikata wani aiki, ko da wannan aikin kufuru ne ko fisqu ne ko bid'atu ne, hatta idza tawaffarat ash-shuru'u wa intafat al-mawani, sai sharuɗa sun cika, sannan sai an kore duk wani abu da zai sa ya zama ana tunanin ruƙoye da shubuha wanda zai hana a hukunta shi. Wannan ƙa'ida ce sananniya ta Ahlus sunna, ba khawarij ba. Khawarij da zarar mutum yayi aiki suke kafirta shi. Ko kuma ƙa'ida ce sananniya cewa laisa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Saboda mutum zai iya aikatawa da jahilci, wani zai iya aikatawa da tilasci, wani zai iya aikatawa da tawili. To lallai ne sai an gusar da ta'awilu da ikrahu da me da jahalu. To sannan ne an tsaida hujja, sharuɗa sun cika, an kore mani'ut takfir. To sannan ne sai a ce wane wane abin da ka aikata kai ɗin ka kafurta. To wannan ƙa'ida ce sananniya, don haka ku kiyaye. Amma babu laifi kuma a yi itlaqul kufri alal fi'li, a ce aiki kaza kafirci.
Aiki kaza kafirci ne. To in wani ya zo ya ce ni na aikata, na kafirta kenan, sai a ce a'a, baka kafirta ba, mai yiwa jahili ne kai, ka san kaza kafirci ne? Mai yiwa ya ce bai sani ba, kaga akwai jahalu ke. Mai yiwuwa ya ce ya sani har ma ya kawo ayoyi da hadisai, sai a ce shubuhatu ne, ta'awilu ne wannan. Irin yadda Qudamatu ba har da aya ya kawo ba, an kafirta shi? Ba kafirta shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Nan za mu kwana, sai Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi aya ta 94, ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.